Wurin wuta green nan ana so in namiji ne yayi dan gudu, yayi dan jogging, yayi dan sassarfa. Wannan shine. To daga nan in ya gama, shikenan sai ya zo ya aske kanshi, ya aske kanshi, yayi baba. Amma in ya gama aikin haji sai yayi malu. Amma a sha'aru fil ra'as, inji Shehu Usman Dan Fodiyo, yace gashi a kai wato ado ne, wa tarquha sunna, ƙyale gashi a kai sunna ne. Yanzu gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yanke gashin shi a Hudaybiya, tsakanin shi da Makka fa kilomita 18 ne a Hudaybiya. To da ya yanke, da ya umransa a wurin, ya yanke gashinsa. An ce umran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi gashinsa da aka saya, umransa na ƙarshe, wato gashin shi wanda aka saya Dubai su suka saya, wani ɗan sarki ne na Dubai suka saya. A kuɗin in za a yi lissafi a kuɗin Najeriya, gashin kawai zai kai 1 biliyan naira. Akwatin da aka saka gashin, aka saka a glass, aka mishi kwalliya da turare da ake sakawa, in aka yi lissafi shi ma zai kai 1 biliyan naira a kuɗinmu na Najeriya. Saboda haka to gashin yana nan a ciki. To amma mace idan za ta yanke gashinta, ita wannan ɗan wannan yatsa da ake nuna mutum ɗin nan, wannan gaba shine za a in ta kama gashin daidai iya wurin kuma sai a yanke. Tunda in gashin ta dogo ne, kaga za ta iya yankewa da kanta, tunda gashin yana kitse za ta yanke. Amma idan mai ƙaramin gashi ne, sai ta ba ma wata daidai wannan, sai ta ɗan yanke shi kas kaɗan. Amma namiji baba ne zai yi, sannan iya gama aikin haji sai ya yi. Manzo Allah sallallahu ya ce Allah ya ji kan wanda ya aske gashin shi yayi baba, da ya gama aikin haji kuma yayi kwalkwabo, wannan Allah ya mishi rahama. To wanda ya aikin haji, sakamakon shi aljanna ne, ba shi da wani sakamako, kuma zai fito ne kaman yadda mahaifiyarsa ta haife shi, babu zunubi. Shi yasa ake so mutum ya kiyaye. To in mutum yayi wannan mai azumi, mai aikin haji na tamattu'i, to zai cire harami, sai ya saka riga jallabiya ya jira 8 ga wata shine zai fita. 8 ga wata zai fita ya tafi Mina. Daga Mina a tafi Arfa, daga Arfa a tafi daga Mina a tafi Muzdalifa. Daga Muzdalifa shine za a nemi dutse a wurin. Dutsen farko da za a yi jifa da shi in rana ya fito, jifan farko dutse bakwai ne. Sa'an nan rana ta biyu dutse 21. Filolin guda uku ne, akwai fila a sama, akwai fila a ƙasa. Duk inda ka yi jifa ya daidai, ba shaidan ne zaka gani ba, fila ne babba mai faɗi, sai aka ɗan kewaye shi da waya, sai aka kewaye shi da ɗan waya. To jifan kuma ana cewa bismillahi Allahu akbar sai a jefa, bismillahi Allahu akbar sai a jefa, bismillahi Allahu akbar sai a jefa. A fila na farko zaka yi jifan, a rana na farko dutse bakwan nan zaka jefa shi duka. A rana na biyu dutse 21. Filan farko zaka yi jifan dutse 21 nan, zaka raba shi dutse 21, zaka kasa shi gida uku, kaga bakwai sau uku kenan. Fila ɗaya dutse bakwai, fila na biyu dutse bakwai, fila na uku dutse bakwai, kaga dutse 21 kenan. Rana na biyu shi ma in ka sake zuwa za ka yi jifa dutse 21. Filan farko dutse bakwai, fila na biyu dutse bakwai, fila na uku dutse bakwai. Sai ka juya baya tsakanin wannan fila da wannan fila, ka dinga yin addu'a. Allah yana karɓan addu'a a wannan wuraren, alhaji.